Assalamu alaikum rahmatullah, barkamu da wannan lokaci. Ina fatan kuna nan lafiya. Insha Allah a darasin mu na yau zan nuna muku yadda za ku sami unlimited data ba tare da kun yi sub ko wani abu daban ba ko kun yi aiki da kuɗin ku. Amma wannan hanyar zai yi aiki ne kawai ga masu MTN, sannan kuma za mu yi aiki da wasu applications ne. Amma kuma kafin mu je ga wannan darasi, ina roƙon ku alfarma, duk wanda ya kasance sabon zuwa ne a wannan channel namu mai albarka, kai tsaye abin da za ku yi, ku duba ƙasa kaɗan, za ku ga alamar subscribe, liking da dai sauransu. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana liking. Shi wannan subscribe da kuke gani ba komai bane, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ne wajen kawo muku dukkanin sabbin bidiyo da za ku amfana kuma za ku ji daɗin su. Sannan kuma a duk lokacin da muka ɗora bidiyo, za a sanar da ku dukkanin bidiyon da muka ɗora ba tare da kun sha wata wahala ba. Kai tsaye bari mu je ga aikin domin ganin yadda ake yi. Da farko, idan mutum bai da wannan applications guda biyu, za ku shiga Play Store. Zan yi searching ɗin sunan application ɗin sai kowa ya gansu. Kamar yadda kuke gani, already gashi nan na riga na yi searching ɗin wannan application ɗin tuntuni. Da haka kai tsaye idan mutum bai da shi sai ku installing, idan kuma mutum yana da shi za ku yi updating ne. Da haka bari in searching ɗin sunan ɗaya application ɗin domin kowa ya gan shi. Da zaran kun sa wannan sunan kun yi searching, zai kawo wannan application ɗin insha Allah. Kai tsaye ga application ɗin da za ku zaɓa. Sannan kuma zan duba in kwafi ɗin link ɗin sai in ɗora a description. Kowa sai ƙoƙari ya duba description, za ku samu link ɗin da zai kai ku direct zuwa cikin wannan application ɗin. Bari nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. Da zaran kun zo, za ku shiga cikin application ɗin kamar haka. Bari in fara nuna muku da wancan. Kamar yadda kuke gani, setting ɗin nawa yana kan wannan ne. Da kai tsaye kuma za ku yi setting ɗin naku, ku sa shi a cikin wannan. Kun gan shi? Wannan shi za ku zaɓa. Ga nan abubuwa kala-kala, amma wannan da shi ake wannan aikin. Da zarar bai nuno muku abin da kuke so ba, kai tsaye za ku zo ku shiga wannan waje ne, sai ku taɓa updates ɗin nan. Da zaran kun taɓa update ɗin nan, to insha Allah komai zai hau. Shi ma wancan application da kuke gani, shi kuma wannan application yadda za ku yi aiki da shi, kai tsaye shi ma za ku shiga cikin shi ne kamar haka. Idan har mutum ya ɗauko application ɗin, sai ku shiga wannan waje, sai ku taɓa update. Da zaran kun taɓa, sai ku duba wannan alamar wajen da ya shiga, za ku kalli abubuwa kala-kala da yawa ga su nan. Sai ku zaɓi wannan MTN Unlimited ɗin nan, Najeriya kenan, sai ku zaɓi wannan. Da zaran kun connecting, kun sa shi, kai zance kuna danna sa, za ku ga zai fara aiki. Gashi na yana nuna alamar ga lokacin da ya rage min. Idan kun ga ya nuna wannan alamar, that means akwai wani lokaci da suke warewa wadda zai na ɗan iya tsatsaya. Ta hanyar da za ku bi ku ƙara min lokaci, za ku shiga wannan waje ne. Da zaran kun shiga, za su ba ku wasu talle, kuna gani za su ƙara muku awa 4. Shikenan, sai ku ci gaba da cin garaɓasa. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo namu, kar ku manta ku danna mana liking, subscribe, sannan ku nuna mana jin daɗin bidiyon nan da kuka gani ta hanyar yin comment. Mun gode, mun gode.